Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Jarabar Rayuwa wanda Khadiza Salisu Sharif ta wallafa. To idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Hajiya Maman Muhibbat, maƙociyar Sumairu, ta kasa haƙuri inda ta yi tattaki ta shigo gidan su Mairon bayan gwaggonta ta fita, take cewa, "Mairo, na zo ne a matsayina na sanin darajar ɗa, tunda ni ma ina da su, ki gaya min gaskiya, ciki ne a jikinki ko ba shi ba ne?" Muka ji ta kama goge hawaye ta ce, "Shi ne, don ina jin motsi kuma kullum girma yake yi." Hajiya ta sa salati ta ce, "Garin yaya Mairo, ke da nake ganin ki yarinya mai hankali da natsuwa, ya aka yi kika bari namiji ya yaudare ki yi miki ciki? Waye ya miki? Ki gaya mun, kada ki ɓoye min don a san matakin ɗauka." Muka ji cikin kuka Mairo ta ce, "Hajiya, ta yaya ake ɗaukar ciki?" Hajiya ta ce, "Wace irin magana ce wannan? Ki san yadda ake ɗauka ba, ya aka yi har ke kika ɗauka?" Ta ce, "Hajiya, an ce sai namiji ya shiga jikin mace ya amfani da ita sannan take samun ciki ko?" Hajiya ta ce, "Mhm." Mairo ta ce, "To wallahi Hajiya, na rantse da tsarkin mulkin Allah, iya sani na babu wani ɗa namiji da ya taɓa saduwa da ni, ban san ta yaya wannan ciki ya shiga jikina ba, domin ni dai ban taɓa zina ba." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hajiya fa ta kama salati tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, "Ke mai ruki, faɗi gaskiya, kin san dai ni ba abokiyar wasanki ba ce, yadda kuma kowa ya watsar da al'amarinki sai yawan munafunci da zunɗanki da ake yi, ni na ɗauki alkawarin na sa shi a raina, nake jin ki kamar ‘yar ciki na, bai kamata ki watsa min ƙasa a ido ki yi min ƙarya ba." Ta ce, "Wallahi wallahi Hajiya, abin da na gaya miki gaskiya ne, domin ni ba na ma sakin fuska, ba na ba wa samari damar da zan saurare su, bare har wani abu ya haɗa ni da su. Saurayi na ɗaya ne da nake saurarensa, kin san shi Hajiya, to shi kawai nake saurare nake kuma kulawa, duk da na san yana gwada son ya shafa jikina, amma na yi masa jan ido na nuna masa rashin amincewa ta. Yakan ce na faye gidadanci, kwata-kwata ban waye ba, nakan ce masa eh na ji, na waye a ɗakin mijina. Hajiya, ban taɓa bari zina ta faru a tsakaninmu da shi ba, bare kuma wani waje. To Hajiya, ta yaya wannan al'amari ya faru a gare ni? Don haka na zuba wa sarauta Allah ido, na yadda na amince wannan jarrabawa ce, Allah shine kaɗai zai fitar da ni a wannan al'amari. Ni musulma ce, na yadda kuma na amince komai da lokacinsa, duk nisan jifa ƙasa za ta faɗo, wata rana Allah zai bayyana ɓoyayyen al'amarinsa." Abin fa ya kiɗa Mahajiya Binta, kuma ta yadda ta amince da batun. Ta ce, "Mairo, wallahi har cikin raina na yarda da batunki kuma na amince, sai dai babban matsalar kakakki ta ƙi yarda, ta ƙi amincewa da abin da ake zargin ki da shi. Ballantana ta ba mu haɗin kai mu gudanar da bincike ta yadda al'amarin ya faru. Amma ba komai, ta bakinki ne, komai da lokacinsa, wata ran Allah zai bayyanar da ɓoyayyen al'amarinsa. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da rungumar ƙaddara, zan ta taya ki da addu'a, ke ma kuma ki dage da addu'a, ki gaya wa Allah har mu ga ƙarshen al'amarin." Ta ce, "To Hajiya, na gode da kika saurare ni, domin ni kullum abin yana cikin raina, na rasa wanda zan gayawa, domin ba lalle ne a yadda da ni ba, amma yau da na faɗa sai na ji sanyi da sa'ida a zuciyata." Hajiya ta ce, "Haka ne, bari na tafi gida kada gwaggo ta dawo ta same ni." Ta ce, "To." Tana komawa gida ta aiko da Muhibba kwano a rufe. Muhibba ta kawo mata, ta samu waje ta zauna tana zuba mata surutu. Mairo ta buɗe kwano, gurasa ce da miyar taushe da nama, ta sha man shanu. Ta zauna ta ci ta ƙoshi, ta wanke kwanon ta bawa Muhibba ta ce, "Ki yi wa Hajiya godiya." Muhibba ta tafi. Abin fa ya tsaya wa Hajiya a rai, duk ta shiga damuwa. Kullum da ta sayi Mairo take kwana take tashi, shi yasa duk sanda goggo ta fita unguwa sai Hajiya ta aika wa Mairo abinci mai kyau da man shanu, tunda ta fuskanci tana son man shanu. Ko me dalilin da lamarin Mairo ya damu Hajiya a rai tamkar ita ta haife ta? To mai sauraro, yanzu ga tushen labarin. Bari mu fara da shin waye wace ce gwaggo. Wasalin gwaggo 'yan nan garin Kano ce, gwaggo sunanta Halimatu Sadiya.
Lokacin ta ba ta da haƙuri. Masifaffiya ce ga faɗa, ko a cikin ƙawayenta ba ta raga musu, da yawa tsoronta ake ji. A lokacin su Gwaggo sun fi ga abin sayarwa suna talla a kasuwa. Gwaggo babata tana yi mata abincin sayarwa ne, tana kawowa bakin kasuwa, a nan take zama take sayarwa. Duk da Gwaggo tana da faɗa da masifa, to fa tana tsare rayuwarta domin ba ta yarda da reni ba. Duk wanda ya kawo mata magana banza, nan za ta buɗe baki ta yi ta ci masa mutunci, tana tozarta shi a cikin mutane har sai ya yi nadama da dana sanin gaya mata hakan da yi. To akwai wani Bafulatani da yake zuwa cirani, a nan kasuwar yake sauka, yana sai da abin da ya kawo, yake komawa garinsu bayan kwana 2 ya dawo. To yana kula da halin Gwaggo da al'amuranta, sai ya zamo shi masifata burge shi take, saboda yadda take kula da kanta da tsare mutuncinta. Sai Bafulatinin nan Malam Garba ya fara nuna mata yana son ta. Tun daga lokacin sai Gwaggo take jin kunyarsa, ta kuma rage masifa da faɗa idan yana nan, domin Allah ya jarabe ta da son sa da kuma jin kunyarsa. Duk sanda ya zo a wajenta yake sayan abinci. Tun da ya nuna yana son ta, sai take zuba masa abinci da nama kullum kyauta. Shi kuwa kwai, kaji, nono da fura kuma mai yawa yake kawo mata. Nan da nan a gidansu aka san shi. To lokacin da ya je gidansu Goggo ya samu kyakkyawar karɓa. Ko da ya so neman aurenta, ‘yan uwanta suka binciki usulin Malam Garba, suka tabbatar da mutumin kirki ne. Ba daɗewa aka yi auren Malam Garba da Goggo, aka kai ta garinsu na Fulani. Goggo tana jin daɗin zama da Malam Garba domin mutum ne mai wadata gida da sanin darajar wanda yake zaune a ƙarƙashinsa. Sai dai me, a hankali rashin kunyar Goggo ta fara fitowa, don kowa ya san Fulani da kunya da kawaici. To ita wannan ne ba za ta iya ba, na wani jin kunyar iyayen miji ko ɓoyewa 'ya'yan miji suna da matansu. Hakan ne ba za ta iya ba, kowa sunansa take faɗa gatsal. Sannan Malam Garba yana shigowa binni, yana ganin matan binni, yana ganin matan binni wayoyu ne ba irinsu ba, shi yasa baya damuwa da surutun da ake yi a kan Gwaggo. Shi birge shi ma take yi, domin ta iya gayu da kulawa da miji, yana jin daɗin kuma yadda take ba shi kulawar, saɓanin nasu matan da kunya take hana su kulawa da mai gida. Sai aka sa Gwaggo da zafi, ita kuwa ta fitsare, ta wanke ido, ta nuna babu wanda ya isa ya takura mata. Dalili kenan da iyayen Malam Garba suka sa ta a gaba da cewar ta mallake musu ɗa, gashi ita ba haihuwa take yi ba. Ta samu shekaru kafin ta haihu, suna zaune a haka Allah ya bata ciki. To sun sha munna ita da mai gidanta, ta rinka cewa dangin miji, to yanzu ai a banni na huta, a daina kira na da juya ko? Su dai ba su tanka mata ba. Tana tashi ta sunkutu ɗa namiji, muna a wajenta da wajen mai gidan ba a magana. Haka iyayensa da iyayenta an sha muna da buduri. Ranar suna aka sa masa sunansa na Fulani, wato Modibbo. Shekarar Modibbo 4 bata sake haihuwa ba, iyayen Malam Garba suka sa shi aure, ita ko Gogo ta ce in har yi mata kishiya ba za ta zauna ba, sai dai ya sake ta. Shi kuwa ya ƙi sakinta, ta yi ta faɗanta da tashin hankali, shi dai bai sake ta ba. Ranar da aka ɗaura masa aure, ranar tayo yaji ta yi tahuwar ta binni gidansu. A gidan nasu ta faɗi abin da ya sa ta taho, aka ta yi mata faɗa, ya biyo ta, aka yi aka yi ta koma, ta ƙi komawa. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don ya sa ta ta koma, ta ƙi, dolensa ya sake ta. Matar da ya aura ta samu ciki, ta zo haihuwa ta mutu. Sun yi kukan rashin matarsa, gashi abin da ta haifa shi ma ya koma. Ya rungumi ɗansa Modibbo lokacin yana ɗan shekara 6, ya sake waiwayar Goggo ko za ta dawo, ta ce Allah ya sauwaƙe ta sake auren maci amana. Ya rabu da ita, ya ci gaba da harkar neman abincinsa. Goggo ta yi ta yi ya bata Modibbo ko hutu ne ya rinka zuwar mata, ya ce wallahi ba zai kawo shi ba. In tana son ɗanta ta dawo ɗakinta ta riƙe kayanta. Ta ce a'a, ba za ta dawo cikin 'yan uwansa masu ido da sa ido ba, ya rabu da ita. To bai sake aure ba har Allah ya masa rasuwa, ‘yan uwansa suka ɗauki Modibbo suka riƙe shi tamkar su suka haife shi, hakan ne ma yasa bai wani saba da Gwaggo sosai ba. Sai lokacin aurensa ne ma ta samu ta zo ta yi kwanaki, da amarya Haule ta tare, sai sannan suka ba shi gadonsa Da shanun da babansa ya mutu ya bar masa. To da ya ga gwaggo a gidansu rakuɓe take, kullum suna faman faɗa da matan ƙannenta, tunda yanzu iyayensu duk sun mutu. Shine ta ce ‘yan uwan nata maza su sai nata rabon. Ɗanta Modibbo ya sai da wasu shanunsa ya zo ya sai mata wannan gidan da take ciki. Shine gwaggo take sana'ar sai da abinci Hassan da ta ɗauko Mairo ta bawa Mairo kulawa sosai domin ba ta rasa ci ko sha. Tana kulawa da ita wajen tsaftar jikinta, kasancewa ita kaɗai ce a wajenta, sai dai idan 'ya'yan 'yan uwanta sun zo, da yake tun da ta bar gidan ta koma nata daban, ya zamo suna zumunci da 'yan uwan nata sosai, saboda ita ba ta da ruwa, abinta bai rufe mata ido ba. Kun san yadda ungo ba ta rufe wa mutane ido yanzu. To ita abincin sayarwa da take yi tana samu, tana yin alheri da shi, kuma maƙotan gwaggon suna zaman lafiya, ba kamar gidan su Hajiya Binta. Sai dai kowa ya san ta wajen faɗa da hayaniya, idan an taɓo ta ba fa ta ƙyalewa, sai mutum ya gwammace bai taɓo ta ba. Gwaggo ta daina abincin sayarwa a lokacin Mairo tana da shekara 12, Gwaggo ta fara sana'a ƙosai a bakin layi, inda Mairo ta zame ita ce 'yar juya ƙosan. Mairo ta taso a hannun Gwaggo, bata samu cikakken karatu ba domin bata sa ta ba. Da yarinya ta fara wayo ne idan ta ga ƙawayenta za su tafi makarantar allo da ta dare take bin su. Yanzu Mairo tana da shekara 14 da 'yan watanni. Wato sila faruwar komai, wata rana Mairo ta ci kwalliya cikin ɗamammun riga da siket na ƙananan kaya da ta sayo a gwanjo, ta koyi kyau sosai, tana taku ɗaiɗai. Tana fitowa ƙofar gida ta ci karo da fuskar wani saurayi ɗan maƙwabtansu, ya jefe ta da wani siririn murmushi, sai ta kasa daurewa, sai da ta mayar masa da martanin murmushinsa. Ya ƙaraso inda take ya ce, "Mai mu manya, ina zuwa haka aka yi fitowar yammaci?" Ta ce, "Wallahi nan baya gidan Hajiya an ce ta kwance dila." Ya yi murmushi, "Me za ki yo?" Ta ce, "Hira mana, idan na ga wanda ya yi min na ɗauka, in mun daidaita na saya." Ya ce, "Ashe anan kuke samu irin waɗannan tsala-tsalan kayan da kike sawa suke miki kyau?" Ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce masa wani abu ba. Ya ce, "Da Allah idan ba za ki damu ba, ina son magana da ki." Ta ce, "Ba damuwa, ina jin ka." Ya ce, "Da Allah mai ramu, ina roƙon wata alfarma a gurinki, da fatan za ki taimaka ki min." Ta ce, "Kamar me fa?"